Ci ba saboda komi ba, saboda mu dai har yanzu ba mu san Isa Ali Pantami zai yi takara ba, domin idan mun san zai yi takara, shi zai kira familinsa ya gaya musu cewa lalle zan yi takara, zan nemi kujera. Amma mu dai muna ji a gefe kuma ba mu da tabbaci. Kuma ina son mutane su sani cewa shi ɗan takara da yake da mu'amala da mutane shine ɗan takara da ya kamata mutane su yi. Mutanen Gombe, ku jawa kanku kunne. Mun ga abubuwa da yawa, mun ga abubuwa da suka yi ta faruwa a cikin jihar Gombe daga lokacin mulkin Allah ya ji kan rai Habu Hashidu har zuwa wannan mulki da muke ciki na Inuwa Yahaya. Mun ga abubuwa daban. Ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta nitsu, mu gane cewa wata ƙungiya ko ilimi na mu addini ko na boko kar ya yaudare ka, domin a cikin irin wannan yaudaren aka yaudare mu, aka samu a cikin halin da muke ciki na masifa, na bala'i a cikin halin da muke ciki. Dan haka mutanen Gombe, ku hankalta, ku gane waye ne mutumin da zai yi halaka da ku. Sannan ku duba ku gani a cikin halaka da yake yi a yanzu da lokacin da ya minista, yana halaka da mutane, yana halaka da talakawa, yana sauraron mutanen anguwansa. Mutum ne wanda ya ware kansa, hatta ƴan uwansa ma ba su yi da lokacinsu, sannan ba su da lamban shi bare su yi magana da shi. Ba wani halaka mai ƙarfi, sannan ba taimakekeniya, ba wani tausayi tsakanin su. Ina son mutane su gane cewa kar su yi tunanin wai dan ni dan uwansa ne na jini, ma'aifina shi ya sha nono ya bawa ma'aifinsa, uwa ɗaya uba ɗaya, amma wallahi a yanzu haka ba ni da lamban wayansa, kuma da yayuna da ƙannena ba wanda ya isa ya magana da shi, saboda mutum ne wanda Allah ya jarabce shi da girman kai da ɗagawa da kuma rena talaka. Duk inda Isa Ali Pantami yake, baya son ka nuna mar ka san shi, since shi talaka ne, sai dai ka nuna mar ka san shi a shi mutum ne mai arziki da kuma kimar da ya samu ta damar rayuwa.
Amma anya za a yarda da kai kuwa, ganin cewa shi na malamin addini ne fitacce a Najeriya, yakan tara talakawa ya musu wa'azi da tafsirai, amma shi a ce ya kasa ɗaukan irin waɗannan ɗabi'u da yake faɗa wa al'umma?
To ai halin da muke ciki, malaman addini su suka samu a cikin wannan, su ne sila, su ne sanadi, domin duk abin da Allah zai kawo a rayuwar ɗan adam ko kuma a jarrabawa, akwai sila, akwai sanadi. Su suka yaudare mu da musulun musulun da kuma sauran abubuwa da suke yi wurin wa'azuzzuka, suka samu a cikin wannan masifa da muke ciki. Muna roƙon Allah ya sauwaƙe mana kuma ya yi mana.
Amma dai kuma talakawa ne suka fita suka yi zaɓe, wadda an ce sun karɓi abubuwa na hannun 'yan siyasa sun yi zaɓe.
Yaudara ce aka yi ta hannun malamai da kuma ta hannun 'yan siyasa, domin dole ne abubuwan da aka shirya, idan talaka bai yi nisan zurfin zuciya ba, dole ya fada cikin wannan tarkon. Kuma mun fada, muna roƙon Allah ya fidda mu. Kuma maganan da kake na cewa malami ne wanda ya fice a ƙasa, yake tara mutane, yake wa'azi, a bibiyi mu'amalarsa. Idan ka bibiyi waɗanda suka tashi tare anguwa ɗaya, aka musu kaciya tare, aka yi primary school, secondary school, university da sauransu, a binciki mu'amalarsa da mutane. Sannan waɗanda suke gindinsa a yanzu haka, idan ka kira Dr. Yagi ko kuma Walama ko kuma Malam Ibrahim Tahir, me mu'amalarsu da mutane? Su kansu ba su da mu'amala. Kuma a yanzu haka wanda suke kewaye da shi babu dan uwansa na jini ko ƙwaya ɗaya.
Amma baka ganin irin sabgogi su na rayuwa, suna kasancewa suna koyarwa, suna harkokinsu a ƙasashe irin waje, na jami'o'in ƙasashen waje, suna halartar taruka masu nisa a ƙasashen waje, zai yi wuya ba su daman zuwa gida su riƙa, yadda ka faɗa, cuɗanya da mutane a kullum kullum?
To ai addini shi yace ayi mu'amala da dan uwa, zumunci, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baka zumunci, ranar gobe kiyama baya tare da kai. Kuma su suke gaya wa mutane cewa ayi zumunci. Ina ya bar wannan ayar? Ina ya bar hadisan manzon Allah akan zumunci, wanda shi ya fi ƙarfin ya zo ya zauna a cikin yan uwansa? Ina godewa Allah, ina godewa dan alkali, minista ne yanzu. Ranan da aka bashi minista, a midiya, a abubuwa da yawa mun gani, gashi ga yan uwansa, family da ya shafi na ubansa da uwarsa, ya zo ya zauna, sun ci abinci, sun yi wasa, sun yi dariya. Bai tashi a wurin ba sai da ya musu kyautan mota 406 17, sai da ya musu kyautan kuɗi kusan miliyan 80, wanda ya san cewa yan uwansa mabukata ne. Ina yi wa Allah godiya, ina yi wa Muhammad Danjuma Goje godiya, da mutanensa da yan uwansa da abokanansa da wanda bai haɗa jini da shi ba ma, irin taimakon al'umma da ya lokacin gwamnatinsa da kuma lokacin da yake sanata a yanzu.
Kana nufin shi tsohon minista bai yi haka ba?
A to mu ba mu gani ba, domin da mun gani da mun faɗa. Domin a cikin maganar da nake maka, ba mu san zakkansa ba, ba mu san sadakansa ba, ba mu san kyautansa ba, ba mu san ragon layyansa ba. Ba wata mu'amala tsakanin mu, domin mutum ne wanda ya ware mu, mu ƴan uwansa na wurin ma'aifinsa, yake kyaman mu, yake kyaman a gan mu tare da shi, saboda mu Allah bai ba mu arziki ba. Amma mun gode wa Allah ya ba mu imani da tunani da kuma hankali.
Anya ba wata kwangila ka ɗauko ba kuwa, ganin cewa ka zo da gwaninka na wani ɓangare na siyasa, kasancewar kamar takara za ta iya haɗa su a fagen irin na siyasa, ka zo da wata manufa don ka ɓata shi?
Gwanina ya fi ƙarfin wannan ya kira ni ya ce zai bani kwangila domin in zo in ɓata wani. Ina yin abu ne dan abin da zai fitar da ɗan jihar Gombe daga cikin yanayin da ake ciki.
An samu kai a cikin matsaloli da yawa, kuma muna roƙon Allah ya ba wa gwanin mu sa'a, kuma sa'a in mun same shi, in Allah ya yarda, mu ne na kusa da shi wanda zamu ba da shawari a yi wa jiha da talakawa abin da ya dace. Kuma ina tunanin gwanina in Allah da zai cika mana alkawari. Kuma ina son mutane su gane cewa a yanzu ba jam'iyya ake yi ba. Kowace jam'iyya mutum ya fito, ku duba waye shi, me capacity shi, me mu'amalarsa da talakawa, me mu'amalarsa da mutanen jiharsa da yankinsa da anguwansa. Wannan shine zai baka tunanin idan ka zaɓe shi zai iya taimakon ka, zai taimaki rayuwar 'ya'yanka akan karatu da lafiya da jinya da sauransu.
Saƙonka na ƙarshe?
To, sakona na ƙarshe, akwai wasu mutane ɗaiɗaiku da nake jin suna shiga gidan rediyo suna yaba shi, suna nunawa cewa ya ɗauki ma'aikata ya yi mai. A ma'aikatan da ya ɗauka, ku bibiya da ku samu duk wani wanda ya bashi babban appointment ba ɗan talaka bane, ɗan mai kuɗi ne, saboda mutum ne capitalist wanda baya son halaka da talaka. A cikin ayyuka da ya bayar, a bibiya a bincika. Sannan kuma ina son wanda suke zuwa suke yabon shi akan ayyuka da ya yi da kuma yanayinsa da capacity su gane cewa waye ne suke tallatawa. Saboda me? Saboda in baka bi bincike akan mutum, baka san halakarsa da mutane da yan uwansa, bai kamata ka zo kana faɗin abubuwan da baka sani ba, domin ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ka akan abin da ka zo ka faɗa akan shi, wanda haka ne ko ba haka bane. Kuma ina mai rantsuwa da Allah, duk abin da na faɗa akan Isa Ali Pantami idan ba haka bane, Allah na Allahnsa yana ji na, ranar gobe kiyama zai mana hisabi. Amma mu'amala babu shi tsakaninsa da yan uwansa ko ƙwaya ɗaya, babu kyautatawa, babu tausayi, babu kuma zumunci. Amma ayoyin da yake ja na zumunci da hadisi, ya koma kansu ya duba ya gani shin shi akan wannan ayoyi da hadisin yake ko kuma ba akan wannan ba. Sannan ina tabbatarwa mutanen Gombe cewa a tsaya a yi Barista Ma'azu Pindiga, idan Allah ya kai mu lokaci, mutum ne haziki wanda zai taimake mu, zai kuma ba mu dama, domin ci gaban jiha yake so ba kuma ci gaban kanshi ba. Domin duk wanda zaka kawo, ka kawo mutumin da zai kawo maka ci gaba a jihar ka, shine mafitar ka, mafitar ƴaƴanka. Kuma ina mana addu'a Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake mu. Wannan kuma gidan rediyo mai albarka, Allah ya ƙara mara albarka. Kuma yanzu ne na yi sallama, in Allah ya soya da duk bayan kwana 5 ko sati zan ringa zuwa akan tattaunawa da zan yi akan Isa Ali Pantami. Wannan ɗan shimfiɗi ne, ba abin da na yi. Akwai maganganu da yawa wanda mun yi da shi gaba da gaba, wanda kuma ya mana, mun samu surkin shi akan rashin mu'amala da mu, mun samu waye, mun samu waye, duk mun samu mutane akan a tuna markan shi ya manta daga cikin zuriyan talakawa Allah ya fidda shi. Zuriyar mu karamar zuriya ne wanda noma da kiwo shine muka tashi muka samu iyayenmu da kakanni suke yi, Allah ya fidda shi. Me yasa ba zai karkato ya zo ya taimaki mutane ba a cikin yanayin da suke ciki? Dan haka akwai maganganu da yawa wanda za mu yi akan shi in Allah ya yarda. Awa 5 idan an bani dama ba za ta ishe ni akan maganganu ba, sai dai in ringa yi ta a hankali a hankali. Amma Allah ya yarda, ina mai yawan mutane albishir, dan zo nan ba da dadewa ba zan yi awa 1 ko minti 30 domin in sanarwa mutane waye ne Isa Ali Pantami, me capacity shi, me rashin capacity shi, me cancantan shi a gwamna, me rashin cancantan shi a gwamna. Saboda mutum ne wanda bai da mu'amala, bai da sakewa. Lokacin da ya samu dama, 'yan siyasan Gombe sun sani, na sani, ya juya musu baya, ya ƙi ya saurare su, ya ƙi ya ba su dama. Kwamishinoni sun je Abuja kwanan su 3 su zauna da shi, ya ƙi ya ba su dama, saboda yana cewa shi ba dan siyasa bane, shi ba dan siyasa bane. Yau ta yi daɗi ne ya dawo neman siyasa. Dan haka wannan akwai lokaci da zamu zo mu yi maganganu. Allah ya kai mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Jama'a, assalamu alaikum.
Abubakar Abdullahi da aka fi sani da Habu Mai Fura Hero.